Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Silar kafar sadarwa. Babi na 40. After a month. An ɗaura auren Abubakar da Khadija, an sha shagali ba laifi. Abubakar ya rasa Khadija kuma Allah ya ba sa mai sunanta. Allah ya sa ta maye gurbin Khadija a zuciyarsa. Sai dai fa mahaifiyar Khadija, amaryar Abubakar, ba ta maraba da wannan aure. Kawai dai abin da aka fi ƙarfinka ba yadda ka iya. Kuma ga yarinya ta ji ta gani, ta ce ta amince, amma duk da haka ta sa a ranta ko bayan aure sai ta wargaza wannan auren. Dan yarta ba za ta gama rayuwa da masaki ba tana lafiyayya. Amarya ta tare a gidan angonta cikin shiga ta alfarma, sun sha amarcinsu iya amarci. Allah ba da zaman lafiya da zuriya ɗayyawa. Bayan wasu watanni, ya rayuwar Aisha take ƙauyen Tashar Yaro? Aisha idan ka ganta ba za ka ce ita bace ba. Domin kamanninta gaba ɗaya sun sauya saboda rayuwar wahala, ta tsufa tun kafin shekarunta su kama. Aisha dai matsalar jinninta sun dawo sabo a gidan Alhaji Nasir. A duk lokacin da abin ya tashi, Alhaji ya umarni da a jefa ta a turken awaki a rufe ta. Idan ta koma hayyacinta ta zama mutum tukun a fito da ita. Haka ake wa Aisha a koyaushe, ba batun a yi mata addu'o'i ko a kai ta wajen masu magani. Haka dai rayuwar Aisha ke tafiya, idan ka ganta za ka zubar da kwalla kamar ba Aisha mai mulki da iko ba. Duk ta susuce. Satinta guda a turken awaki, a nan take komai nata, abinci idan aka girka akan turo mata ta windo a rufe ta ruf ita ɗaya. Da shike Alhaji Nasir a yanzu ya daina kiwon, amma fa wari da zarni da aka sani a turken awaki akwai shi. A duk lokacin da hankalinta ya dawo zai umarce ta da duk ƙazantar da ta yi a ciki da ta share ta wanke, haka kuma Aisha za ta yi. Batun kuma kwana ga Aisha, ta daɗe rabanta da Alhaji domin ya ce idan yana saduwa da ita kamar da dutse yake tare. Ita ma kuma ba ta jin daɗin jima'in idan yana yi da ita. Da ya ce ya sallame ta kar ta ƙara zuwa turakarsa, a zuciyarta ta ce ya fi nono fari. A taƙaice dai Aisha zaman bauta da wahala kawai take a gidan Alhaji Nasir. Bayan Aisha ta ji sauƙi ne an fito da ita a turken awaki tana ɗakin ta. Alhaji Nasir ya shigo, a tsaye yake magana. Ga takardar sakin ki, na sake ki saki uku. Ba ribar da na samu a auren ki face asara. Ashe ke kyalkyalban ce, fanko ne, sunan mace ne kawai gare ki. Ba ki da abin da mata suke da shi kuma ake auren su dan abin ni dai na biya sadaki a banza. Ashe iyayenki suna sane ke mahaukaciya ce suka aura min ke ba tare da sun faɗa ba. Kun cuce ni amma kanku kuka cuta a haukar iyayenki. In yi miki magani ƙaryar su ₦5 ba zan kashe a kanki ba. Ni da za su maida min da sadaki na ma in rage asara ina so. Ya jefa mata kuɗi a cinyarta. Ga kuɗin mota na komawa zuwa gida, idan yayi shat kyayi bara a taimaka miki. Ki fice min a gida, mayafinki kawai za ki ɗauka. Ki bar man gida, bana buƙatar kuma ki ce za ki yi sallama da mutanen gidan. Ya riga tafi cewa ki biyo ni. Haka ta tafi ta sa wata tsohuwar slippers nata, suturar da ke jikinta ma riga daban ɗan kwali daban zani daban sun koɗe. Saboda tsufa, gashi wani wajen ma a barke ne. Da ta zo bakin ƙofa ya buɗe mata. Umma ta gaida Aisha, tana fita ya rufe gidanta. Ta dubi gabar da yamma, kudu da arewa. Ta ce tunda na zo gidan nan ban fita ba, ina zan dosa? Ban sani ba. Gashi ba alamar mutanen da zan yi tambaya. Kawai ta doshi gabar tana tafiya, can ta hango wasu, dan Allah ina zan samu motar Maiduguri? Mata a nan ne zaki samu motar Maiduguri da sauranki. Kin ga ki miƙe nan, idan kika yi tafiya mai nisa zaki hango babur, idan kin hau ki ce a sauke ki a cikin Tashar Yaro. To a nan akwai motar zuwa birni, wato cikin Kaduna. Idan kin shigo cikin Kaduna ne ke ake samun motar Maiduguri. Sai da Aisha ta gaji da tafiya ta hango kwalta, ta tsaya wajen minti 10 tukun ta hango babur. Ta faɗa masa inda zai kai ta, ya ce ta hausa je. Sai ga Aisha a tasha. Sai da ta shafa awa guda kafin mota ta cika aka nufi Kaduna da ita. A Kadunar ma saboda rana ta yi ba fasinja, mota ya daɗe kafin ya cika. A hakan ma sun ce ba za su ƙarasa Maiduguri ba saboda ana rufe hanya ƙarfe 5, iyakacin su Yobe. Yobe ma sai Allah ya nufa yin isa. Aisha ta amince da hakan, sun ɗau hanya, fatan mu Allah ya kai su lafiya. Aisha ga ba waya a hannunta dan Alhaji bai maida mata da wayarta ba. Shi yana ta asarar da yayi, ita ma saboda sanin halinsa bata ma tambaya ba. Ita dai burinta ta ganta a gaban iyayenta lafiya.
A Potiskum suka kwana, washe gari da safe suka ɗau hanya, sai ga su a Yobe, daga Yobe kuma suka hau motar Maiduguri. Ciki ikon Allah kuɗin da ke hannunta ya ishe ta, amma fa a hakan ta yi maintaining ne, ko abinci bata ci ba, fiya wata ne kawai take saya. Sallama Hajiya ta ji yayin da ta amsa sallamar ta ce, "Shigo." Aisha na shiga sai ta ga umman ta ba ta karɓe ta irin na murnar nan na uwa ta ga diyarta ba, sai ma wani irin kallo da take mata. Ta ce, "Baiwar Allah, ban gane ki ba, daga ina? Ko dai an baki wrong address ne?" Aisha kawai kuka ta kubce mata. "Momi na, ashe zaki kasa shaida umminki?" Wa ta miƙe, "Ummi na, ke ce haka? Kai, wannan ba ummi na ba ne, momi kenan, diyarki ce." Ta yaye hijabin da ke kanta. Aisha sai dogon wuya da rama ta runguma momanta. "Momi, ni dai ce diyarki da kika sani. Ni da last week na kira wayarki, Alhaji ya ce min kin tafi Umara, ya ga yana ga baki daura sabon sim nasu na can ba ne da zaki kira ni. Again na ƙara trying phone number ki, 5 miss call ba a daga ba. Daga ƙarshe ma anti switch off. Na ce to za ki kira ni da kanki. Shiru shiru ba ki kira ba, ko a yau na kira nan banki ba ta shiga." Aisha a zuciyarta ta ce, idan ana neman makaryaci, idan ka samu Alhaji Nasir to ka gama, tabbas ka kai ni umra, amma fa a turken awakinka. "Mummy, idan akwai abinci a taimaka min, yunwa nake ji." Hajiya ta je ta zubo mata abinci. Aisha shinkafa ce da miya, amma kamar kaji ta samu. Dan rabanta da irin abincin har ta manta, ci take ba ta magana. Hajiya na ganin ikon Allah, yau ummi na ne da ta sa da ba ta son abinci take haka, kamar za ta cinye da kwana. Najib ne ya yi sallama aka amsa masa, ya shigo. Bayan ya zo na ya ce, "Momi, ba kuwa muka yi ne?" Aisha ta waigo, "Yaya, ina kwana?" Idan shi ya zazzaro, "Aisha, ke ce haka?" "Ni ne yaya na." Zuwa ba tare da sanarwa ba kawai sai ta ciro faifar da ke hannunta ta miƙa masa, ta fara shan ruwan da ke gabanta. Ruwa mai daɗi, ba na zartsi da ta saba sha ba. Aisha, takardar saki na gani. Iyaye, tunda yanzu na hankalta ina cikin hayyaci na, za ku ji irin rayuwar da na yi tare da Alhaji Nasir. Aisha dukkanin rayuwar da ta yi da Alhaji Nasir sai da ta faɗa wa iyayenta A to Z. Hajiya ta ce, amma lalle Alhaji ya cika cikakken makaryaci. Wallahi sai na kai shi kotu. Ba dabba aka ba shi ba da zai yi mata rainon dabbobi. Mutum ce kuma yar gata. Kiga kayan jikinki, wasu mahaukatan ma ba sa sa irin wannan kayan. To ya taɓa inda ba za a bar shi ba. Idan yana yi wa 'ya'yan wasu ya kwana lafiya, to ban da ɗiyata. Najib ne ya ce, "Momi, ya kamata dukkanin lamuran ki ki dinga fawwala wa Allah su. Ya kamata yanzu ki natsu, duk abin da ya same ki makaddari ne daga Allah. Ki dinga janye kudirin ki na sai kin ɗau fansa, ki bar wa Allah ya ɗaukar miki fansa a dukkanin zaluntar ki da aka yi. Domin sakayyar Allah shine mafificin sakayya. Ba zan haƙura ba Najib, kullum ina jan kunnen ka game da ni, amma baka ji. Allah ya huci zuciyar momi na. Ban faɗi haka domin na ɓata miki rai ba, amma tunda kalamai na ba su yi daɗi a gare ki ba, ina neman afuwa." A nan ne Aishan ta sa baki, "Momi, yayi Najib gaskiya yake faɗa. Ni duk abin da ya same ni gani nake yi sakayya ce ga waɗanda na zalunta. Allah ya saka musu. Ni na ga darasin rayuwa kuma na yi hankali. Saboda haka momi, ke ma ya kamata ki san yadda duniya take ciki. A bar Alhaji Nasir da halinsa, zai ga ƙarshen sa. Idan har ni mai laifi ce bai ga sakayya a kaina ba, zai ga akan sauran matan da ya cutar, tunda ba ni kaɗai yake cuta ba. Ya Najib, ina son ganin Abban Fahad domin neman gafara bisa abubuwan da na masa. Na yi wa mutane da dama laifi, amma ba lallai idan na ga wasu na ga wasu ba. Amma zan yi iya ƙoƙari na, duk wanda nake da ikon ganin su sai na je gare su sun yafe min, domin haƙƙin su da ke kaina ba zai taɓa bari na ga ci gaba a rayuwata ba. Na ji daɗi ƙanwata da kika fahimci ke mai laifi ce, kuma kin yi nadamar laifukan ki, sannan kin yi ƙudurin neman yafiyar waɗanda kika cutar. Dama haka musulman ƙwarai yayi, nadama bisa abubuwan da ya aikata, tuba da kuma neman yafiyar waɗanda ya cutar. Usama shi ya cancanci ya nemi yafiyar ki saboda cutar da ke da yi ba ke ba. Najib da ido ya yi wa Aisha magana akan ta yi shiru kar ta tanka, kuma ta fahimci maganar. Kawai ta ce, "Momi, bari na watsa ruwa a jikina. Yau wa kanwata, idan na fita ko da kaɗan zan ɗan siyo miki suturar sawa." "To bros, ina godiya." Ya fice. Bayan sati ɗaya Aisha da yardar Allah ta murmure kamar lokacin zuwanta ba, yayin da abanta ya hana momanta ƙudurinta sai ta maka Alhaji Nasiru kotu. Ya ce shi yanzu abubuwan da suke damun sama ya ishe shi. Alhaji Nasir ya je can ya ƙara ya rasa ya bar sa da Allah. Najib shine ƙarfin gidansu yanzu saboda Alhaji ya faɗa kwata sosai, suna rayuwa ne ba bisa rufin asirin Allah. Najib da Aisha sun shirya tsar yayin da za su fita ne sai fara magana, "Momi, za mu fita da kanwata ta dan zaga gari. Ko Ko jikinta na zai warware. Hakan ya yi kyau, sai kun dawo. Ba ko ina su Aisha suka nufa ba sai wajen Usama don neman yafiya. Sun san halin momansa, idan suka faɗa mata hana su zuwa za ta yi. Har wajen aikinsa suka je suka yi dace suka same shi. Bayan sun gaisa ni Najib ya ba su wuri. Aisha durƙusawa har ƙasa, "Abba Fahad, na zo gare ka ne bisa laifukan da na aikata a gare ka. Na yi nadamar yin su, dan Allah, dan soyayyar ka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka yafe min." Usama shiru a zuciyarsa yake ce haka Aisha ta koma. Yau ni ne Aisha ba ta kira ni da sunana ba, kai tsaye Abban Fahad ake cewa. Ni ne yau da kaina ba da igiyar aure a tsakaninmu ake durƙusawa a gare ni. Hakan da kika yi, Allah ya sa tabbatuwar shiruwar ki ne. Abban Fahad, ya kai shiru baka ce komai ba? Aisha, ni dama ban riƙe ki a zuciyata ba. Na daɗe da yafe miki, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Na gode Abban Fahad, ba zan iya haɗa ido da Umma ba da duk wani dankin ka saboda kunyar abubuwan da na musu. Amma dan Allah ka nema min yafiyar su. Ba komai Aisha, zan sanar da su kuma ina da tabbacin za su yafe. Godiya nake, hatta da ɗana da bai san me duniya ba faɗa masa ya yafe wa ummarsa. Yanzu ba abin da idona yake son gani face shi. Abban Fahad, ka yi min alfarmar ganin Fahad in shafa kansa ko na da sanyi a zuciyata. Kar ki damu, za ki gan shi idan lokacin ganin yayi. To na gode, ta miƙe ta fice. Aisha gidan su Yakura da Modi suka nufa. Dama Hafsi ta ce mata Sulaiman juna ba su sha wahala ba, kuma da suka yi tambaya sun same su. Yakura cikin sauƙi ta ce ta yafe mata duniya da lahira. Amma Modi ya ce san ba zai taɓa yafe mata ba. Sai dai aka sa baki da rarrashi tukun ya ce ya yafe, kuma ba don ita ya yafe ba, don halaccin mijinta da ya yi masu. A cewarsa har yanzu gajiyar mijinta suke ci saboda abin da ya ba su suka yi jari da su. Allah ya sa musu albarka, da shi suke ciyar da iyalansu har yanzu. Na yafe miki dan mijinki. Aisha ta yi musu godiya suka fice. Yaya, yafiyar nan da na samu na ji sanyi a raina. Duk da ba dukkanin waɗanda na cutar na gani ba, a gaskiya haƙƙin mutum ba kyau. Ina ga kyau ƙanwata ki gode wa Allah da ya nufe ki da neman yafiya, saboda neman yafiyar ma baiwa ce, ba kowa ke iya nema ba. Wasu kuma girman kai ya musu yawa, ba za su taɓa neman gafara ga waɗanda suka cutar ba. Allah ya gani yarki waɗanda Allah bai nufe ki da ganinsa ba. Kewaita istighfari sai Allah ya yafe miki. To yaya na, ina godiya gare ka bisa gudunmuwar da kake bani. Allah ya saka da alkhairi. Amin kanwata, hakan shine yan uwantaka. Wani ma zan yi ƙoƙarin ɗaura su a turba na garban lantana ke jini na shaƙiƙiya. Falmata tana fama da laulayin ciki irin nata, laulayin mai wuyar sha'ani ne. Yana jijjiga ta sosai, ba ta iya komai kuma ba abin da yake zamar mata a ciki. Duk abin da ta sai ta harar. Gata da wari da kamshi duk ba ta son ji. Bisa dalilin haka ne ma Hanan ta zo suka zauna tare. Ita ke hidimar gidan baki ɗaya. Falmata kwance take. Yayin da Hanna ta kammala ayyuka tana kusa da ita suna kallon Arewa 24. Fahad ko na bacci, Usama ne ya shigo cikin sallama. Bayan Hanan ta gaishe shi ne ta fice ta bar ɗakin. Zuwa ya dafa goshin Falmata, "My lovely wife, how is your body?" "I'm getting better." To alhamdulillah, wannan bai koyar suna wahalar min da ke. Ta dan tashi ta jingina, diye ni da na san haka laulayi yake da ban yi aure ba. To haba mai bai farki ba da mata mana, daga laulayi har kin sare. Mata za su yi miki dariya, su yi mana, ai su irin laulayin su ba irin na ba ne. Ke dai kan ki kika sani, my husband, gaskiya iyayenmu sun yi ƙoƙari da suka haife mu haka da yawa. Allah ya saka musu da alkhairi. Ni kan Falmata daga ɗaya ba daɗi, Allah ya sa masa, ko na ce ya sa mata albarka. Dariya ya dinga yi mata, au dariya ma na baka ko? Dariya mana, baki ajiye min dozin ko ɗaya ba za ki fara faɗan haka. Ni da na shirya ki yi min dozin uku. Dozin 50 dai ka manta. Bismillah idan zaki yi, dama na ɗan sassauta miki ne dan na fahimci ke raguwa ce. Amma tunda za a iya dire min dozin 50 ai na ji daɗi gaskiya fa zan ƙara zuri'a. Dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi aure domin ku hayayyafa, zan yi alfahari da ku ranar alkiyama. Kin ga na kasance cikin waɗanda annabi zai yi alfahari da su. To sai ka auro wasu matan su hayayyafa maka, ni kam na gama haihuwa. Ani na rufe ƙofa, mata ta ɗaya ce kuma ita za ta haifa min dozin 50. In banda abin ki diye, to ina kika fara haifar ma? Ballantana ki ce kin gama haihuwa. To ai na ɗau hanya ne, me ya rage, menene ban gani ba? Amai fa idan na fara ban jin ciki na kamar za su fito. Mutuwa fa nake dawowa. Au dama ana mutuwa a dawo, ban sani ba, kai fa ka mayar da duk wata magana ta wasa. To Allah ya daura maka lolayin nan. Amin ya rabbi, lalle ko za a ga tabara. Ba wani tabara sai jarumtaka. Allah na roƙi haka sa Falmata ta yi lebo a ido na. To me ya lebo? Ni shi ne fa kawai lokaci guda da ya fito shi kenan. Amma lolayin Nan tun yaushe nake gaskiya fa laulayi ya fi lebo wahala. Amma je ki tambayi aminiyarki akan lebo saboda ita ta taba, za ta yi miki sharhi. Ni ma kuma sai idan kin haihu zan buƙaci jin amsar da lebo da laulayi wanne ya fi wuya, da amsar ki na yanzu ba zai gamsar da ni ba. Wuyar ɗaya ki sani, idan kin ji na ɗayan ma sai a bani amsa. Kiraye kirayen sallar da ya ji ne ya miƙe, bari mu je mu bauta wa Allah. Abban Fahad, a dawo lafiya. Aisha ta kammala zaman idda. A kwana ta shi asarar mai rai, Aisha ta gama iddar ta cikin yardar Allah kuma martabar ta ya fara dawowa. Ta ci kwalliyar ta, mominta ta dube ta. To su umma ummi na kuma ina za a je ne haka? Tana so sa kai, wallahi momi zan je wa Hafsi ne. Oke, idan kin je ki gaishe ta za ta je momi, idan aka ga agwaluma a siyo min. To momi na. Ta sa kai ta fice. Aisha ba ko ina ta nufa ba ce wajen Usama, tana zuwa ta yi nokin ya bata izinin ta shiga. Ganin Aisha a ofis nasa Usama abin ya bashi mamaki. Me ya kawo ta kuma? Aisha ta yi sallama tana murmushi, bayan ya amsa ne ya ce da ita ki zauna. Ta zauna tana murmushi ta fara magana, abban fa zuwa ta musamman ne a gare ka yau. Allah ya sa wannan zuwa da na yi ya zamo cikar buri ne a gare ni. Ina ƙara miƙa godiya ta a gare ka bisa gafarar da na samu daga gare ka. Ta yi shiru na 'yan saƙon sannan ta ci gaba da magana. Abban Fahad, ka san Aisha a rayuwata namiji ɗaya take so, wato Abban Fahad. Shi kadai Allah ya sanya soyayyarsa a zuciyarta. Na zo da kokon barata a gare ka. Ka tausaya wa zuciyata a karɓi soyayyata, ka manta da duk wani abin da na maka a baya. Na yi nadamar yin haka kuma na yi alwashin ba zan ƙara saɓa maka ba. Zan kasance mai maka biyayya har ƙarshen rayuwata. Ta sauka bisa kujera da take ta durƙusa, don Allah don Annabi ina roƙon ka mai da ni ƙarƙashin inuwar aurenka kamar yadda nake a baya. Faɗa wa zuciyarki da gangar jikinki, Usama ya gama aure, ya samu mace ɗaya tamkar dubu. Ta ishe shi rayuwa duniya da lahira, saboda haka ita ma ta je ta nemi wani amma ba Usama, domin Usama ya mata nisa. Miƙewa ta yi tana, kana nufin kaya aure? Ƙwarai kuwa, na samu mace yar aljanna, one in a million. Ai tsakanin aurenki da na ba jima, ko za ki kashe ni ki kashe ta kamar yadda kika yi alwashin haka a baya. Ka yi haƙuri abban Fahad, a gidan auren da na fito ni ce ta huɗu kuma a hakan na zauna don dole na. Zan rayu da kai ko mata nawa gare ka, ni kai nake so. Idan har ka amince matarka ba ta gabana. Ni kuma matata ce a gabana da bayana, ba na ganin kowa sai ita. Na faɗa miki ta rufe ƙofa kuma makullin da ta rufe ƙofar da shi ta jefa a kogin Nilo. Ba wanda ya isa ya ɗauko makullin ya buɗe balle ya yi tunanin shigowa. To ni kuma ko a lahira ta je ta ijiye makullin ba a kogin Nilo ba, sai na ɗauko na buɗe kuma na shiga na zauna da nan. Ki dinga magana na masu ilimi ai, idan har kika tafi lahira naki ya ƙare kenan ba dawowa. Wa ke ga ya tafi lahira ya dawo? Ni dai na faɗa maka kai nake so kuma sai na same ka ta kowanne hali. Ni ma kuma na faɗa miki ni na mace ɗaya ne yar aljanna, to mu zuba magani. Shin wai ina ɗana ne? Ka yi min alƙawarin kawo shi baka cika alƙawari ba. Activities ne suka yi min yawa, ko kuma kana sha'awar raba ɗa da mahaifiyarsa ba? To ba a raba su, wata 9 ba wasa ba ne, a duk inda nake sai ya neme ni. Na ji, dan Allah ki fice min daga ofis, ina da abubuwan yi. Ko baka faɗa ba zan fita, amma ka rubuta ka ya ce Aisha ba ta da miji sai Usama. Ko yana so ko baya so ta fice, halin nan da yana nan ba a daina ba. Wanda kuskure ne zai kai na ƙara aurar ki? An yi ɗaya ba daɗi, gwamma na mutu ba aure Aisha da na aure ki. Sai dai wani ya kwasa ba dai ni ba ko wani makusanci na ba. Ashe ba da ɗa da daɗi, sai yanzu kika san da ɗanki. Ba zan raba ki da shi ba, amma kafin ki gan shi sai kin wahala. Aisha tana fita a ofis na Usama ta ji kanta ya wani sara a daidaita sahu da har ta hau zuwa gida. Tana shiga gida da ta yi falo wani irin jiri ne ya ɗebe ta ta zube a ƙasa lokaci guda idan ta yi kakkafe. Ƙafofi da hannayenta suka sandare tana ihu, wayyo za su illata ni, wayyo za su nakasa ni. Umman tana kicin ta zo a ruɗe. Yanayin da ta ga Aisha ita ma ta fara ihu, sautin magana ne ya fara fitowa daga ɗakin. A tunanin ki mun fita a jikinki ne? Muna nan, irin wannan rana dama muke jira. Bakin ki ya furta ƙudurin aure mu na kasaki. To yau burin mu ya cika, mun tafi da kallon ki. Kin zama maka kauniya. Sannan mun tafi da jinki kin zama kurma, sannan mun naka saki kin zama gurguwa. Sai mu ga mijin da zai aure irin ki. Dama mu muka mayar da ke baki da amfani a wajen tsohon mijinki. Idan yana tare da ke baki da bambanci da dutse. Ke wulakantar da mutane ko kin datse wa mahaifiyar mu yatsanta, kin sa an azabtar mana da ita. Yau mun ɗaukan sa. Dama ta ce miki zaki gani, gashi kuma kin gani. Za a zagaye duniya don nema miki lafiya, ba ke ba lafiya har ki koma ga mahaliccinki. Ita ko momi ji ta yi ana ta taka ta dum-dum amma ba ta ganin mai yin hakan. Can ta ji kamar wani duhu ya yaye. Da ƙyar ta iya tashi ta nufi kan yarta, sai ta tabbatar da maganganun da take jiyo sautin murya ya tabbata ga diyarta.
Ta girgiza ta, Ummi na shiru, ta daga hannuwanta, ina aka faske. Ta sa hannu ta taba, ba sa motsi, ta duba kafafu da hannayen sun shanye, ta sa ihu. Amma irin abin da kuka yi wa diyata ba ta yi muku haka ba. Wayyo Allah, kawai ta zube a ƙasa somammiya. Najib ne ya shigo yana doka sallama, shiru ba amsa. Kawai ya sa kai ya shige, me zai gani? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya girgiza Momi shiru. Momi, karki mutu ki bar mu dan Allah. Ya nufi Aisha yana girgiza ta. Kanwata, waye miki haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Mai idaniya na suke gani? A take ya kira daɗinsa kuma ya umarce shi da ya zo gida cikin gaggawa. Alhaji na zuwa abin da ya gani ya rage tashi. Ni kan wani irin ibtila'i ne haka take ta afko min? Ummi na haka kika koma? Hajiya na kwance a gadon asibiti sai ta fara motsi. Alhaji da Najib suka zo kanta. Ta buɗe idanuwanta sannu sannu, Allah ya baki lafiya. Ina Aisha? Sun naka samun ita ba? Sun kurmartar min da ita ko ai da kashe ta suka yi yafi alheri da wannan rayuwa mara amfani da suka jefa ta a ciki. Mami, wasu ta ka nakasar da ita. Aljanun da ke jikinta mana sun cutar da mu fiye da cutarwar da muka musu. Akwai hisabi a tsakaninmu da su ranar kiyama. Wayar zuciya na na tana juyawa wuya ta sankare. Alhaji ya jijjiga ta. Najib, ka je ka kirawo dakta. Sai ga Najib da dakta. Dakta na duba ta ya ce sai dai ku yi haƙuri, rai yayi halinsa. Wani ƙara Najib yayi ya zube a ƙasa somamme. Alhaji, ikon Allah, yau wace irin rana ce haka a gare ni? Bakar rana da take ta bibiya ta da sharri. Subhanallah, Allah ka raba mu da rashin tawakkali irin na sidadin Najib. Baya karɓar kaddara, sai furta kalamai marasa daɗin ji. To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirin mu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane lokaci.